A lokacin da Annabi alaihi ya bar duniya, a lokacin ridda ta fito, ana cewa Annabi sun ya rasu, sai sa'ad da aka yi sahabbai suka yi sauri ruwan suka zaɓi suna Abubakar radiyallahu anhu, suka yi masa mubaya'a. Su muhajiruna daga cikin ansaru wanda ya fara sun Abubakar radiyallahu anhu mubaya'a shine Annu'man ibn Bashir radiyallahu anhu. Ana yin wannan ya zama khalifa, annabi su ba abun ne shi ba alayhi salatu wasallam. Sannan aka yi ƙoƙarin wannan take a nan sai abubuwa suka wargaji. To da duk abin da annabi su ya hada ya gina, da ba sai na Abubakar ya hau ba da an wargaza shi a wannan. Mutanen Yaman sai suka yi ridda kawai. Akwai wata tsarikiyar mace, ita ta dinga raba goro, mata suka dinga yin ƙunshi tun daga Ilisha za su dinga rawa suna munnar annabi sai ya bar duniya, kowa zai koma abin da ya ga dama. Sai garin Allah sai rana ta huɗu. Haka suka dinga kullun ta raba goro cewa in an gama na yau ce gobe ma haka za a yi. Sai wani suka ce za ba su ƙara ba da zakka ba, waɗansu suka ce ba za su ci gaba da sallah kullum ba, waɗansu suka ce ba za su, su za su koma za su yi sallah amma za su ci gaba da yin zina. Waɗansu kuma suka ce za su tsaya su ga wa'yanda za su yaƙi wa'yannan su za su yi nasara ko wanda suka yarda za su yi nasara, wanda ya nasara za su bi shi. Ko sannan waɗansu kuma suka ce ashe annabta kima ce da ita, annabi ya samu wannan, sai waɗansu suka fito suka ce su ma annabawa ne. Ta daga rasuwar annabi su abin da ya faru kenan. Sai na Amr ibn al-As radiyallahu yana wajen Madina ya rubuto sai na Abubakar ce da ina baka shara a mazauniya na gogaggen soja, kar ka bar wani mutum da kake da ɗarɗar akan sai fita daga Madina, kuma kar ka bar baƙo ya shigo garin. In kai haka matsala za ta tashi. Sai na Abubakar ya ce kada wanda ya shigo Madina, an rufe garin, ko ba wanda zai fita sai wanda aka amince da shi. Shan akwai wanda ake ɗarɗar zai je haifar da fitina munafi ya datse garin. Sannan aka gama jana'izar Annabi alaihi salam, ya hau ya tsaya shi kuma sai na Abubakar radiyallahu anhu wannan abubuwa suka fara tasowa. Farko ya ce aka ce da shi a ɗaga ƙafa, a ɗaga tafiyar jeshi Usama, rundunar Usama wadda Annabi sai ya naɗa ya haɗa ta, ya ce Usama ta ɗan Zaid radiyallahu anhu ma shine zai ja a tafi. Sai suka ce a ɗaga, sai ce wani duk ya faɗi wannan sakilar ummuhu, za mu fara sauka daga abin da ya ɗora mu kenan. Ya ce dole a tafi. Sai ce jeshi Usama ya tafi. Shi ya taka a ƙasa babu takalmi, ya yi masa rakiya, ya yi masa nasiha, ya yi masa wasiya, sannan suka tafi. Sannan da aka ce ko ina ta ɓarki, daga Makka sai Madina sai masallacin Banu Abdulkais, su kaɗai suka rage addini, duk sun yi ridda. Lokacin sai da ya naɗa tutar yaƙi guda 11, ya fuskantar da wa'annan nan, wa'annan nan, wa'annan nan, suka tafi aka dinga fafatawa. A nan ne Khalid ibn al-Walid radiyallahu yayi rana, duk inda ije zai gama itarwatsa, ya ce tafi guri kaza, ije nan ya tarwatsa, ya ce je ka guri kaza. Dulaiha mace ce, Sajahu mace ce, duk suka ga galala suka fito suka ce annabawa ne su. Itarwatsa Dulaiha ta ga aka ta tsallake ma ta bar jaziratul Arab. Sajahun ita ma haka. Aka tafi shi Musailamatul Kazzab, shi ma aka yaƙe shi. Ikan wata ɗan Abi Jahl shi ije. Da ga abin yayi ƙarfi aka tura Khalid ibn al-Walid aka ce ije yaƙe shi. Khalid ya tafi. Aka je aka dinga fafatawa, yana da wata gona ya sa mata suna Hadikatul Rahman, daman sunansa Rahmanil Yamama. Aka je aka tadda shi, da abubuwa suka yi zafi sai ya fada cikin gonar. Khalid ba irin matakin da bai ɗauka na yaƙi ba tun da yake a rayuwarsa, tun da fa ya fara yaƙi har ran da irasu bai taɓa maimaita salon yaƙi sau biyu ba har ya gama. Ba taɓa samun kwamandan soja a duniya irin sau ko za a sake samu ba, radiyallahu anhu. To shine da ya kai wannan duk ya gwada abin da zai yi, abin yaƙi. Sai ya ce tamayyazu, ware hafizan suratul baqara su ware, da suratul Ali Imran su ware, wanda suka ce Qur'ani gaba ɗaya su ware, Ko zai ga inda rauni yake bai gani ba, ya san abu ya ɓaci. A lokacin sai ya ce da Bara'u ibn Malik, ya ce zo, ka ga halin da muka fada, annabi sai ya faɗi wata shaida a kanka cewa kana daga cikin malau a ƙasama alallahi la abarrahu, to saboda ka sai kai mana addu'a. Sai haka ya ce Allahumma Allahumma hazimhum wansurna alaihim, sai ya ɗauki haji hannunsa kurin, sai Allah ka karya suka ɗora mu akan. Daga nan Musailama ya kare, sai ya fada cikin gona, ya mai da daman gonar kamar binni take da ganuwa, sai aka mai da ƙofa aka rufe. Sai wani mutumin Madina ya ce ku cicciɓa ni ku jefa ni ta katanga, ko da tsiya sai na buɗe ƙofar garin. Hakan aka yi, ana dinga jin kakarab kakab kaf, sai da ya buɗe ƙofar suka shiga. Shine Wahashi kashe Musailama, shi ma aka kashe wannan wutar. Sannan ya tunkari Yaman wajen wannan shakiyar da take raba goro, ya je itarwatsa mazajen nasu gaba ɗaya, kashe wannan wutar nan ma. Sai da ya kashe wannan wutar aka da kowa kan daidai. To ba dan sai na Bakar ya tsaya ba, kuma a lokacin da ya tsaya din wayan suka ce ayi haƙuri saboda kar Madina ba kowa, sai ce ko zan fito daga gida kura ta kama ni, wallahi sai na yi haka. A lokacin suka ga abin da Annabi alaihi ya faɗa a wajen ba shi da lafiya, ya ce a sa shi yi sallah, sai suka ce yana da raunin zuciya. To a nan suka gane ba mai rauni ba ne, har sai da ta kai wanda suke ganin shi ne mai jarumtar, har sai da ya ce da shi a jabanin a shuja'un fil jahiliyyati wa jabanin fil islam. A jahiliya mai jarumi, a musulunci ka zama mai tsoro rago. Ya ce haka za a yi, kuma hakan suka yi. Sai wannan ridda haka ta faru, aka yaƙi masu ba da zakka, suka iya ce ko akala suke barwa in suka na sai na yaƙe su. Masu ƙin sallah aka yaƙe su, masu sai sun yi zina sai aka yaƙe su, wanda suka tsaya inda ta kaya dole su gina ta kaya ɗin suka bi. To haka ira radiyallahu anhu shine abin da ya faɗa za ta faru ta faru, amma an wahala sosai. Ba dan an samu jarumai ba sun tsaya. Ita nagarta ba ta tabbata sai an samu masu kare ta. Annabi sai ya gina nagarta, ba dan suna Bakar radiyallahu ya tsaya ba ta do daga rasuwar annabi wannan abu kaf za a wargaza shi, amma shi ya tsaya dawo da komai daidai radiyallahu anhu. Ko da Allah ya saka masa da alheri. Jazahullahu anil islami wal muslimina khairan, jazahullahu anil islami wal muslimina khairan, jazahullahu anil islami wal muslimina khairan. Assalamu alaikum.
Allah ka bani ‘ya'ya, na fara ko in samar, na biyu ma in samar, na uku ma in samar, na huɗu ma in samar, na biyar in samar, na shida ma in samar, na bakwai in samar, na takwas in samar, na tara ma in samar, na goma ma in samar. In sai an kira ni mai san Abubakar, a tajiran sahabbai, aminin ma'aiki, ɗan uwan ma'aiki, sahabin ma'aiki, yardajen ma'aiki, wakilin ma'aiki, jakadan ma'aiki.